أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan majalisi mai albarka wanda muke tafsirin Alkur'ani a wannan wata mai albarka na Ramadan. Muna 9 ga watan Ramadan, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 19 ga watan uku, miladiya ta 2024. A wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Jazaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu a jiya har yau dai muna cikin tafsirin wannan sura mai albarka, Suratul Insan, wanda mun karanta ayoyi kusan 22 a wannan sura. Muna gabar da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin 'yan aljanna ko kuma abin da yake cikin aljanna, haraba da farfajiya na cikin aljanna. Mun ji abin da Allah ya tanada ga masu tsoronsa, almuttaquna, wanda suka ji tsoron Allah suka yi aiki na ƙwarai a duniya, da kuma irin sakamakon da za su riska a wannan rana mai albarka. Muna fata Allah ka sanya mu ciki. A yau kuma za mu tashi akan aya ta 23 a cikin wannan sura mai albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan ita ce gaba ta ƙarshe a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Insan. Allah yake cewa inna nahnu nazzalna alaykal qur'an. Haƙiƙa mu mun saukar da Alƙur'ani a gare ka ya ma'aikin Allah, tanzilan, saukarwa. Fasbir li hukmi rabbika, kayi haƙuri ga hukuncin Ubangijinka.
Wala tuti' minhum athiman, kada kai biyayya ga wani wanda yake mai sako daga cikinsu, aw kafuran, ko mai kafircewa. Alwaki a ce shine Alwalidu bin Mugira da kuma wanda yake Alwalidu bin Mugira da kuma ɗaya kafirin da yake wanda suke gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya zamto ya bar wannan saƙon da Allah ya turo shi da shi, ya zo ya karɓi wani saƙo wanda yake daga gare shi. To shi yasa Allah ya ce fasbir li hukmi rabbika, kai haƙuri ga hukuncin Ubangijinka, wala tuti' minhum asima, kada kai biyayya ga mai saƙo daga gare su, daga cikinsu, kamar shi Alwalidu bin Mugira da makamancinsa, aw kafura, ko wanda ya kafirci. Wa zkur isma rabbika, ka ambaci sunan Ubangijinka, bukratan, da safiya, wa asilan, da maraici, shine safiya da yamma. To me ake nufi a nan? Ya ambaci sunan ubangijinsa da sallah asuba, shine bukratan wa asila, sallah asuba, wa asilan, sallah azhar da la'asar, ya ambaci sunan ubangijinsa. To sai aka dawo sauran sallolin da ba a faɗa ba. Wa minan layli, daga cikin dare kuma, fasjud lahu, kai sujjada a gare shi ta hanyar yin sallah kenan. Wa sabbihu laylan dawila, kai tasbihi a gare shi dare wanda yake mai tsawo. To wannan shine sallar a maghrib da isha, shine wa minan layli fasjud lahu, kai sallah azhar wannan, kai magriba da isha. To sai kuma wasabbihu laylan tawila, kai tasbihi a gare shi, ma'ana ka tsarkake shi dare mai tsawo, shine tahajjudi, sallar dare kuma a nan ita ce abin da ake nufi. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Aka ce qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi warattil qur'ana tartila. To shine abin da ake nufi wasabbihu laylan dawila. Inna haula'i, Allah ya ce hakika waɗannan su kafirai, yuhibbuna al'ajila, suna son magaggauciya wacce take mai gaggawa, ita ce a duniya. Yasa aka kira ta da duniya, wacce take a ƙasa-ƙasa, wacce take a ƙasa-ƙasa, ba ta da wani nisa al'amarinta. Yasa wata aya Allah yake cewa man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'ayaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Kaga aka ce man kana yuridu al'ajila, wanda ya kasance yana nufin magaggauciya ita ce duniya, ajjalna lahu fiha, za mu gaggauta a gare shi a cikinta, ma nuridu ko ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu, za mu gaggauta a cikinsa ga wanda ya so, ga abin da muke so za a bashin ya samu a duniya. A nan kaga an kira ta da ajila. Can kuma aka ce man kana yuridu thawabad duniya, a inda Allah yake cewa man kana yuridu al-akhirah, man kana yuridu thawabad duniya fa inna, ba wannan ba. To ana magana dai akan abin da yake ita duniya. Man kana yuridu al-hayata ad-dunya nake son kawo, man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Wanda ya kasance yana nufin rayuwar duniya da aikinsa, komai dan ita yake yi, to za a bashi abin da yake so a wannan duniya da, amma ga wanda ya so, shi ma ga wanda Allah ya so. To shine inna haula'i, haƙiƙa waɗannan kafirai, yuhibbuna al'ajila, suna son magaggauciya, ita ce duniya, wa yazaruna wara'ahum, suna bari a bayansu, yawman thaqila, Wata rana wacce take mai nauyi, ita ce alƙiyama. Suna nufin suna son abin da yake rayuwar duniya kawai, suna barin abin da yake a bayansu. Ita wannan yini, wani yini wanda yake mai nauyi, ita ce alƙiyama. Nahanu khalaqnahum, Allah ya ce mu ne muka halicce su, wa shaddadna asrahum, sannan muka ƙarfafa abin da yake halittarsu. Asrahum shine halittarsu, ko kuma ka ce a ada'ahum, gabansu, yana ɗauka wani shine dai halitta. Allah ya ce mu muka halicce su kuma muka ƙarfafa wannan halittun nasu. To shine aka halicci ɗan adam an sauya banana ko kamar yadda Allah ya bala qadirina ala an sauya banana. Hakika mu masu iko ne akan mu daidaita abin da yake halittun ɗan adam, wannan banana gabansa, abin da yake izamu kenan, wannan kashushuwan nasa. To shine nahnu khalaqnahum, Allah ya ce mu ne muka halicce su, wa shaddadna asrahum, muka ƙarfafa abin da yake halittunsu. Wa iza shi'ina, idan da mun so, baddalna amsalahum, za mu canja kwatankwacinsu, tabdilan canjawa, shine a canja da wasu halittun wanda suke bayan su. Shine wa iza shi'ina, idan muka so ko da mun so, baddalna amsalahum, da mun canja kwatankwacinsu na halittu, tabdilan canjawa, an kawo wasu bayan su. Shi yasa wani hadisin, a cikin hadisin manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, law lam tuznibu la zahaba Allahu bikum thumma yaji'u bi akharin, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Da a ce ba ku yin zunubi, to da Allah sai ya tafiyar da ku, ya zo da wasu mutanen da za su yi zunubi kuma su nemi gafara Allah subhanahu wa ta'ala. Alkhairi ne ka yi sako ka nemi gafara Allah subhanahu wa ta'ala, wannan daraja ce. Ka ji cewa abin ya dame ka, ka yi sako ka ce bari in gaggawa in tuba. Shine
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiyata ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Siru alama fa'alu, daga cikin sifofin mu'minai ba sa dogewa da nacewa akan abin da suka aikata na sabo. In suka yi sabon za su nemi gafara Allah, Allah ya yafe musu, ba sa nacewa akan wannan sabon. To shine abin da ake nufi a nan. Kai Umar. To shine aka ce ba sa nacewa, walau shi na wa iza shi na baddalna amsalahu, da mun so da mun kawo kwatankwacin su tabdilan canjawa. Sai aka ce inna hazihi tazkira, haƙiƙa wannan tunatarwa ce. Me ake nufi da wannan? Ai inna hazihi sura, haƙiƙa ita wannan sura tunatarwa ce, wa'azantarwa ce. Faman sha'a attakhadha ila rabbihi sabila, wanda ya so ya riƙe hanya zuwa ga ubangijinsa, hanyar da za ta bullar da shi, hanyar da za ta kai shi zuwa ga ubangijinsa, ya haɗu da Allah lafiya. Wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. To shine wa man sha'a takaza ila rabbih sabila. Wa ma tasha'una, ba kwa so, illa an yasha Allah, sai dai idan Allah ya so. Ma'ana ba kwa son wani abu a ce ya faru, kana son abu ya faru, sai dai idan Allah ya so sannan abun zai faru. Biyan da ka kai ga son abu, in Allah bai so ba, bai abun ya faru ba, to ba zai faru ba.
Wannan mashi'a ake magana. Mashi'a kuna yin abinda kuka so in Allah ya so abin ya faru. Allah ya ba ɗan adam mashi'a ya so wani abu, kamar misali ɗan adam zai iya son ya tashi yanzu kamar yadda yake a zaune, wancan ya tashi zaune, ya tashi tsaye, ya tafi, ya je ya dawo. Allah ya bashi wannan dama. To amma Allah bai so ba, bai isa ya tashi ba. Ko ya iya tashin ba zai tashi ba, balantana kuma ya tafi. Akwai yadda za ga an ya yanke jiki ya faɗi, shikenan. Ayi ayi ya tashi ba zai ba. Allah ya ɗauki ikon wannan tafiyar ko zaman wani a zaunar da shi ba zai iya ba. Kwata-kwata Allah ya ɗauki wannan mashi'a ɗin. To shi yasa aka ce wa mata sha'una, ba kwa so wani abu ya faru illa an ya sha Allah, sai dai idan Allah ya so. Inna Allah kana aliman hakima. Hakika Allah ya kasance masani ne mai hikima a dukkanin abubuwan da yake aikatawa. Yudkhilu man yasha'u fi rahmati, yana shigar da wanda ya so cikin rahamarsa. Ya ake nufi da rahamarsa? Aljannarsa. Ai ƙarshen rahama ke. Allah ya shigar da kai cikin wannan rahamar tasa, cikin gidan aljanna. Wazzalimina, su kuma azzalimai, a'adda lahum azaban alima, ya tanadan musu azaba wacce take mai raɗaɗi, ita ce wuta, azabar da aka tanadan musu. Wa bashiril ladzina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Ko kuma inda ake cewa wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Kaga aljanna an riga an tanade ta, muhayya'a, tana nan jira ake kawai masu ita su shiga wannan aljanna. Allah ka sa mu a ciki. Tana nan a tanade, ita ma wutar an tanade ta. Shi yasa aka ce wazzalimina a'adda lahum azaban alima. Su azzalimai ya tanadar musu azaba wacce take mai raɗaɗi, ita ce wuta, ko dai sa'ira, ko jahannama, ko saƙar, ko hawiya, ko harik, duk gashi nan sunan wuta ne iri-iri. Da aka ce ma salakakum fi saqar, qalu lam nakum minal musallin. Sai aka ce can kuma narun hamiya, wa ma adraka ma hiya narun hamiya, kaga hamiya. Can kuma aka ce a dama an ce akwai saƙar ko ma salakakum fi saqar, sannan kuma akwai hawiya, akwai jahannam. Inna a'tadna lil kafirina aw inna jahannama kanat mirsada lidagina ma'aba, kamar yadda muka karanta a baya. Kaga an faɗi jahannama a nan. Sannan akwai harik, ana kiranta da harik. Kullama aradu an yakhruju minha min ghammin u'idu fiha wa zuqu azabal harik. Kaga nan kira ta da al harik. Sannan gashi nan dai iri-iri, dan ka koma cikin Alqur'ani wanda ba sai an kawo maka duka ba, za ka ga sunan da aka kirawo ita wannan wutar. Can ma an ce fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'u salata wa tabu'u shahawat fa sawfa yalqawna gayya. Kaga gayyu aka tanada. Can kuma aka ce fa wailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun. Kaga azaba wanda ya tabbata ga wanda suke wasu masu sallah masu jinkirta sallolinsu akan wannan lokutan nasu. To shi yasa aka ce wa zalimina adda lahum azaban alima, azzalimai an tada musu azaba mai radadi. A cikin waɗannan ayoyi gaba ta ƙarshe na wannan sura, Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna, yana tuna falala da yawa manzansa manzo sallallahu alaihi wasallam, ta yanda ya saukar a gare shi na daga Alƙur'ani mai girma, saukarwa ta hanyar turowa mala'ika Jibrilu. Aka ce nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Kaga ai sa aka yi nahanu nazzalna, da aka ce inna nahanu nazzalna alayka alqur'ana tanzila. Hakika mu muka saukar da Alqur'ani a gare ka saukarwa ta wace hanya? Ta hanyar wasiɗa Jibril. Aka turo Jibrilu alaihi salam ya dinga saukar da Qur'anin, wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala nas ala muksin wa nazzalnahu tanzila. Kaga faraqnahu aka ce muka rarraba shi, muka rarraba shi, muka rarraba shi. Ala muksin yana mana ya zo ya ɗauki, ya zo ya ɗauki, ba wai lokaci ɗaya jumlatan wahida ba aka saukar. Sai dai an saukar da shi jumla wahida A Lailatul Qadr da Allah yake cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul mubarakah, fi Lailatul Qadr. An saukar da shi jimla ɗaya a cikin lau ma'ana wannan dare, a dare guda ɗaya na Lailatul Qadr aka saukar da Alqur'ani a sama. To sai ake sauko da shi mufarriqan din, ayoyi ayoyi, surori surori, gwargwadon buƙata. Yanda aka saukar da shi kusan shekara 23 nan na wahayi aka ɗauka ana wannan wahayin Alƙur'ani. Amma asalin jimla wahida da aka saukar da shi shine a Lailatul Qadr, daren Lailatul Qadr aka saukar da shi a sama, sannan sai aka dinga sauko da shi daki daki, yanki yanki ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan sai Allah yake tuna wa manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ni'imar da ya masa ta hanyar saukar masa da Alƙur'ani saukarwa. To sai aka ce dan haka fasbir li hukmi rabbika, kai haƙuri ga hukuncin Ubangijinka ya ma'aikin Allah. Me ake nufi? Kamar yadda Allah ya karrama ka, ya girmama ka da abin da ya saukar a gare ka ya ma'aikin Allah, to kai haƙuri akan abin da Allah ya zartar da abin da Allah ya kadara, ma'ana ya kaddara a gare ka. Da sannu za a canja maka da mafi abin da yake kyawu, abin da yake mafi kyawu. Duk abin da Allah ya zartar maka aka saukar, to kai aiki da shi, kai haƙuri. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, hakika za mu saukar a gare ka zance wanda yake mai nauyi. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ana masa wahayi ta hanyoyi daban-daban. Wanda ya fi tsanani a gare shi shine aka ce kamar silsilatul jaras, wanda ya fi tsanani shine kamar abin da yake sarka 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 can ɗinta haka sarka sarka yake zuwa zirr ga manzo Allah sallallahu yana zaune haka, sai a ga yayi shiru, ana zuba ana saka masa wannan wahayi, a ga yana haɗa gumi. Ko da lokacin sanyi ne sai ya haɗa gumi saboda nauyin saƙon da Allah yake ɗora masa. Inna sanulqi alayka qawlan saqila, ya ce shi yafi tsanani a gare shi. Akwai ta yanda ake musu wahayi a mafarki. Manzo Allah ana iya masa wahayi a mafarki, a saka masa a mana a saukar masa da wani abu, a domin mafarkin annabawa gaskiya ne, ba irin nawa ba da naka. Sannan ana iya turo mala'ika ya zo a sifa ta ɗan adam, kamar wani hadisin da ya zama to hadisi na biyu sananne a cikin Arba'una Nawawi, ya zo aka ce istala alaina rajulun, ko ma'ana shadidu bayani thiyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alaihi asaru safari, har zuwa dai ƙarshen hadisin. Sai ya ce Jibril ne, fa innahu Jibril atakum ma'ana yu'allimukum yu'allimukum amra dinakum. To ana yi masa wahayi da wannan, ko kuma a sanya abun a cikin zuciyarsa. Duk wannan hanya ce da yadda ake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi. To sai aka ce kai haƙuri da abin da yake hukuncin Ubangijinka. Wala tuti minhum aziman, kada ka yi biyayya ga mai sako daga cikinsu wannan kafiran, au kafura ko mai kafircewa, shine Alwalid bin al-Mughira da makamancinsa da suke zuwa suna samun manzo Allah suna cewa lalle lalle ya bo wannan saƙon da Allah yake turo masa na wahayi, ya zo ya karɓi saƙon gaskiya. To aka ce kakkaiwa kamana kada ka yi biyayya ga wani daga cikinsu, ko dai mai sako ko mai kafircewa. Su wannan kafiran da munafukan lokacin da suke nufin wai su kau da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga abin da aka saukan masa, to sai Allah yake cewa ko kuma a wala tuqi minhum asiman aw kafura, ay bal ballaga ma balligh ma unzila ilayka min rabbik wa tawakkal ala Allah fa inna Allah ya'simuka minan nas. Kamar yadda ya zo a aya ma, ya ayyuhan nabi, mana ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Haka sai ya kai wannan manzo, ya kai wannan annabi, ka isar da abin da aka saukar zuwa gare ka daga wajen Ubangijinka na daga wannan sako. Idan baka yi haka ba to baka isar da saƙon da aka turo ka ba, kuma Allah zai kare ka daga sharrin mutane. Wallahu ya'simuka minan nas. Kai dai ka ci gaba, kakkai wa kowa biyayya daga cikin kafirai da munafukai da duk wanda za su bijiro maka suna so su kautar da kai daga wahayin da aka yi ma. To sai aka ce ka isar da abun da aka saukan maka daga wajen Ubangijinka, ka dogara ga Allah.
Domin Allah zai kare ka daga wannan mutanen, shi wannan asim ɗin ko kafura. Al'asim shine fajir, mai fajirci, mai sako a cikin ayyukansa. An gane ko? Asim kenan. Shi bambancin da yake tsakanin asiman mai saƙo mai fajirci da gabansa yake aikata wannan saƙon, ya je ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Shi kuma kafura wanda ya kafirce da zuciyarsa, a zuciyar kafirce wannan abu, to shine bambancin su. To kakka yi wa kowanne biyayya daga cikinsu. Sai aka ce wazkur isma rabbika bukratan wa asila, ka ambaci sunan Ubangijinka da safiya da maraici, shine da safi da yamma. Wannan sai yake nuna maka wajibcin sallolin farilla ɗin nan. Sallar asuba ta fito, bukuratan salatu subhi, ka ambaci sunan Ubangijinka. Sannan wa asilan da maraici, ta sallah tana farawa daga azhar da la'asar, ashi kenan, bil ashi wal ibkar. Ko kaga ashi aka faɗa a can, an ce yammaci, nan ma sai aka ce asila shine wannan yammaci din. To kaga zai shiga sallar azahar da la'asar. Idan wani ya ce ka kawo masa hujjoji inda aka ce ai sallar azahar a Qur'ani da sallar la'asar da sallar magariba da sallar isha'i da sallar asuba, to a wannan sura akwai. Sai ka ɗauka wasu kursuma rabbika bukuratan sallar asuba wa asila azahar da la'asar, awwal nahar wa akiri kenan ko, farkon yini da ƙarshen sa shine asila din. To sai aka ce wa minal layli, da kuma abin da yake daga dare, shi kuma fasjudu lahu, kai sujjada a gare shi ta hanyar yin sallah. Ana kiran sallah dama sujjada kamar yadda muka sani. Ana kiran sallah da ruku'i, warka'u ma'ar raki'in, nan ma an kira ta da ruku'i, nan kuma an kira ta da sujjada. Ita sallah gaba ɗayanta sai a kira wata gaba daga cikinta ana nufin ita sallar baki ɗayanta. To a nan ma sai aka ce wa minal layli, da dare kuma fasjudu lahu, kai sujjada a gare shi, ma'ana fasalli lahu, fasalli lahu, kai sallah a gare shi, sallan magariba da isha, domin rana na faɗuwa dare ya shiga, sallar magariba kenan. Sannan ufuki in ya ɓuya an shiga sallar isha'i. Kaga misalin salloli guda nawa kenan? Guda huɗu ko guda huɗu ko guda biyar, guda biyar din gaba ɗaya, tunda bukuratan asuba ɗaya kenan, wa asilan azahar da la'asar uku kenan. Sannan kuma wa minan layli, daga dare kuma fasjudu lahu, kai sujada a gare shi ta hanyar yin sallah, shine magariba da isha. Kaga khamsu salawatin ka sun fito. To sai aka ƙara maka da qiyamul layli, wa sabbihu laylan tawila, kai tasbihin sa, ma'ana ka tsarkake shi da daddare, dare wanda yake mai tsawo, da wanda ya sami iko sai ya tashi yayi qiyamul layl, sallolin dare. Qiyamul layl tana farawa tun daga bayan isha'i, ana idan da isha'i, to in kai salloli kayi qiyamul layl, ko dai farkon dare ko tsakiyar dare ko ƙarshen dare, duk manzo Allah yana yin qiyamul layl. Amma wanda ya fi falala shine wannan goma, wannan kai me yake da suna a yankin ƙarshe na dare, yankin ƙarshe lokacin da yake dab da asuba, dare ne da aka ce a wa bil ashari hum yastaghfirun kanu qalilan min al-layl ma yahja'un, kaɗan ne daga dare suke yin bacci su mu'mini. Sannan wa bil ashari hum yastaghfirun, lokacin sahur suna neman gafara Allah subhanahu wataala. A tashi ai ta sallah, ai ta sallah, mata ya sara raka'a biyu, huɗu ko shida ko takwas ko 10, ayi wuturi, ka rufe da wuturi. Sannan ka zo ka yi raka'atai alfajir dab da asuba kenan, bayan an kira sallah asuba sai ka yi rako'in nan guda biyu wanda daga su sai sallah asuba. Maza Allah ya ce raka'atai alkhair, na raka'atai alfajr khairu min ad-dunya wa ma fiha. Rako'i guda biyun nan na alfajir da ake yi kafin sallah asuba sun fi duniya alkhairi da abin da yake cikin ta. Duniya ba aka ce ba, duk abin da yake duniya da abin da yake cikin ta da ita duniya kanta, wannan rako'i guda biyun da za ka yi ya fa a baka wani. Kana samun ta kullum koko kana sakaci? Ka auna wanda baya yi dinga yi, ba ƙaramin alkhairi ba ne. Rako'i biyu dab da asuba bayan an kira a salatu, kira na biyu, ka yi ta ka taho masallaci, to za a baka duniya, ya fi a baka duniya da abin da yake cikin ta alkhairi.
In banda musulunci me ya kai wannan? In banda sunna me zaka ina zaka samu wannan? Raka'a biyu yasira. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa ya kasance manzo Allah yana takaita su ita wannan rako'in, yana karanta ma a wata ruwaya aka ce yana karanta Fatiha da kuliya a raka'a farko, ta biyu ya karanta Fatiha da qul huwallahu. Ma ashala haza, me ya kai wannan sauƙi? Wata kuma ruwayan an ka kawo kamar kul amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim zuwa ƙarshe, da kuma falan ma hasa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah zuwa ƙarshe, da wannan da wannan ko kul ya ahlul kitabi, duk wannan ruwayan sun zo. To ala hal dai wa min al-layli fasjud lahu wa sabbihu laylan tawila. Kai tasbihi ka tsarkake shi ma'ana dare wanda yake mai tsawo. Shi yasa wata aya Allah yake cewa wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Aka ce daga dare kayi tahajjudi ga Allah subhanahu ta'ala. Sai ya zamto ƙari a gare ka wajen aikin alkhairi. Nafila nafila shine nafila, da abin da aka ce masa nafila ƙari kenan ko? Tunda a larabci ana cewa nafilatan, abin da za a ƙara maka. Bayan an inda Allah maɗaukin sarki aka faɗa cewa nafila bayan an bashi ɗa aka ƙara masa wanda yake da ƙari akan wannan ɗan da aka bashi. To a nan ma sai aka ce nafilatan laka dan ya zamto ƙari a gare ka na falala. Ana fatan Ubangijinka ya tashe ka akan wani matsayi abun godiya, shine shafa'atul uzma, wannan babban ceta da maza Allah zai yi a ranar kiyama. Kaga nan sai aka ce fata hajjat bihi nafilatan laka asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. A cikin wata aya Allah yake cewa ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. Duk da cewa wasu malamai suna ganin wannan kafin a saukar da sallolin farallu ne, sai yake yin salloli, yake yin salloli, yake yin salloli. Aka ce ya kai wanda kake lulluɓe cikin bargo tashi kai qiyamul layli, qumil layla, kai qiyamul layli gaba ɗayansa illa qalila, kaɗan za ka rage a daren kai ta san. Sai aka ce nisfahu, ko dai ya zamto rabin daren, rabin sa, awin qus minhu qalila, ko ka rage kaɗan daga gare shi, aw zid alaihi, ko ka ƙara a kansa, waratilil qur'ana tartila, ka karanta alqur'ani tartila, daki daki cikin nutsuwa a wannan daren. To kaga nan ma an yi shine wasabbihu me laylan tawila. A gane ko? To shi yasa malamai suka ce a nan Allah maɗaukakin sarki yana magana akan masu inkari daga kafirai da makamancinsu, akan masu son duniya da fuskantar dukkanin al'amuran, fuskantar da al'amuransu zuwa gare ta, da barin gidan lahira, da jefar da al'amarin gidan wannan lahira a bayan bayan su ba ruwansu da shi. To sai Allah ya ce inna haula'i, hakika waɗannan yuhibbuna al'ajila, suna son magaggauciya, ita ce duniya. Ita duniya diyan da zaka auna ta da lahira ba komai take ba. Rayuwa ce mata'un qalil, jin daɗi ne ɗan kaɗan idan ka haɗa shi da na lahira. To shi sa aka ce mata ajila, yuhibbuna al'ajila, ita ce duniya. Wa yazaruna wara'ahum, suna bari a bayan yawman thaqila, wani yini wanda yake mai nauyi, ita ce ranar alkiyama. Su kawai duniya suka sa a gaba, suna jefar da al'amarin wannan lahira din a bayan su. To shine wa yazaruna yawman thaqila. To sai Allah ya ci gaba da cewa nahanu khalaqnahum, hakika mu muka halicce su. Nan ma Allah yana ƙara tuna maka halittarka, tunda suratul insan ce. Allah yana ƙara gaya ma bayan a farko an faɗi yadda aka halicce ka. Hal ata alal insani Lam yakun, ma'ana hal ata ala insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Kaga an yi magana akan cewa babu kai aka samar da kai. To a nan ma aka ƙara tuna ma nahanu khalaqnakum, hakika fa mu muka halicce su, su ƴan adam da ma dukkanin sauran halittu. Wa shaddadna asrahum, sannan muka ƙarfafa abin da yake halittar su. Baka taba ji an ce yau kana cikin tafiya hannunka ya yanke ya faɗi ko kafa ka ta gutsure? Ai an ƙarfafa halittar. Bala qadirina ala an nusawiya banana, mu masu iko ne akan daidaita kashushuwan dan adam da halittarsa. Komai aka sa shi basharan sawiya, dan adam daidaitacce cikakke, komai neat ko kuma ya daidai, idanka ya dace inda aka sa shi, bakinka ya dace, hancinka ya dace, kunnenka ya dace, kafarka ta dace. Da an saba sai ga bambara kwai, ba za ka ga abun ya tafi daidai ba. To shi yasa Allah ya ce nahnu khalaqnahum wa shaddadna asrahum, hakika mu muka halicce su kuma muka ƙarfafa wannan halittar tasu. Wa iza shi'ina baddalna amsalahum, Allah ya ce da mun so da mun canja kwatankwacin su wajen halitta, tabdilan canjawa. Ai ana nufin da mun canja, wasu malamai sun fasara biyu, wasu suka ce da mun so a ranar alkiyama mun canja, za mu tashe su sai a canja halittarsu. Wa badalnahum, sai aka ce fa'adnahum khalqan jadida, mu sanya su zamto sabuwar halitta. An gane ko? Na biyu kuma suka ce shine mafi shahara, da mun so da mun canja su mun zo da wasu mutanen na daban domin su yi rayuwar irin tasu, su kuma su biyayya ga Allah tunda su sun kafirci. To da mun so da mun canja kwatankwacin su, mutane sun zo sun bi Allah, sun yi wa Allah biyayya, sun yi abin da ake so. To shine wannan abin da ake nufi, walau shina da mun so din baddalna amsalan tabdila. To sai Allah yake cewa a cikin wata aya ma, in ya sha yuzhibukum ayyuhan nasu wa yati bi akharina wa kana zalika ala Allah qadira. Da Allah ya so ya ku mutane da ya tafiyar da ku, ya zo da wasu mutanen na daban, kuma wannan ya zamto Allah mai iko ne akan haka, ba abin da Allah baya yi. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wata aya Allah yake cewa in ya sha yuzhibukum wa yati bi khalqin jadid wa ma zalika ala Allah bi aziz. Da Allah ya so da ya tafiyar da ku, ya zo da wata khalqin jadid, halitta sabuwa ba ku ba, kuma da sun yi biyayya ga Allah madaukakin sarki, hakan ba mai gagara ne ga Allah ba, hakan mai sauƙi ne ga Allah subhanahu wataala. To sai Allah ya ce daga ƙarshe, inna hazihi tazkira, hakika wannan tunatarwa ce, wa'azantarwa ce, gargaɗi ce, ita wannan sura ɗin fa ake magana. Faman sha'a takaza ila rabbihi sabila, wanda ya so ya riƙi hanya zuwa ga ubangijinsa, hanyar da za ta kullar da shi shine riƙe ɗariƙan wa masalakan, ya riƙi hanya da tafarki wanda zai shiryar da shi. Menene zai shiryar da shi? Ta hanyar bin hanya Allah da Qur'ani kenan. Shine in ka bi Qur'ani din da sunna za su shiryar da kai zuwa ga hanyar Allah. Ittakaza ila rabbihi sabila kenan, ya riƙi tafarkin hanya, ma'ana hanya wacce take zuwa ga ubangijinsa, shine ta hanyar riƙo da Qur'ani da sunna. Shi yasa wata aya Allah yake cewa ma za alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir. Menene damuwar su da a ci sun yi imani da Allah da ranar lahira? Menene rabuwar su? Me zai dame su inda har sun yi imani da Allah da ranar lahira? To bayan an ce inna hazihi tazkira faman sha'a takaza ila rabbi sabila, sai Allah yake cewa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ba kwa so sai idan Allah ya so. Ba kwa son yin wani abu, ba kwa son wani abu ya faru sai idan Allah ya so. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gada illa an yasha Allah. Kada ka ce ni gobe zan aikata wani abu, zan yi kaza, sai dai ka ce insha Allah, in Allah ya so, in Allah ya yarda, bi iznillahi, duk ana faɗa. Kaka ce gobe zan yi kaza, kan ka tsaye, ta iya wa kafin goben ka mutu, ko kafin goben ba lafiya, ko kafin goben baka samu dama abun ba. To shi yasa yana daga cikin tarbiyyar musulmi da mumini, in zai ce kaza, gobe za mu haɗu insha Allah, Gobe za mu haɗu bi iznillahi, gobe za mu haɗu in Allah ya so, ko da Hausa gobe za mu haɗu idan da yarda Allah. Ana son ka faɗi wannan duk abin da za ka yi ka zamto kana faɗa wannan, kar ka faɗa kai tsaye. To shi yasa aka ce wa mata sha'una a nan da ba kwa son wani abu ya kasance ya faru illa an ya sha Allah, sai dai idan ya so. Abin da ake nufi wa mata sha'una, ai ba kwa samun iko, ba wani ɗaya daga cikin ku da zai sami ikon ya shiryar da kansa ya je ya aikata wani abu ko ya shigar da ya shiga cikin imani sai idan Allah ya so. Ballantana mai amfani da kansa. Duk wannan yana ɗauka ba wani wanda yake da ikon ya je ya shiryar da kansa ya shiga cikin imani, sannan ya janyo wa kansa wani abun amfani sai idan Allah ya so. Duk zai ɗauki fasar wannan aya. Sannan zai iya ɗauka ba wani ɗaya daga cikin ku da zai samu ikon ya yi wani abu abin da yake so sai idan Allah ya so, shine illa an ya sha Allah. To sai aka ce inna Allah kana aliman hakima, hakika Allah ya kasance masani ne mai hikima. Ai ana nufin masani ne ga wanda ya cancanci shiriya, to sai ya sauƙaƙe masa wannan hanyar shiriya ɗin sai ya shiryu, ya sauƙaƙe a gare shi, sai ya kama sababai da hanyoyi da za su kai shi zuwa ga wannan shiriya. Sannan kuma ya shi masani ne ga wanda ya cancanci bata, to sai a kautar da shi, a juyar da shi daga wannan shiriya ɗin sai ya koma hanyar wannan bata ɗin. To shine inna Allaha kana aliman, hakika Allah ya kasance masani ne ga wanda ya cancanci ya shiryu sai ya shiryu. Sannan masani ne ga wanda ya cancanci ya bata ya kauce ya bauɗe, to sai a juyar da shi daga shirya sai ya bauɗe ya halaka. Sannan kuma hakiman, mai hikima ne a cikin dukkanin al'amuransa, hikima baliga. Duk abin da Allah yake hikimatun baliga, duk abin da Allah yake aikatawa akwai hikima kaiwa matuƙa a cikin abin da Allah ya aikata ko yake aikatawa. Lahul hikmatul baliga wal hujjatu damiga, shi Allah subhanahu wataala. To shi yasa aka ce a ƙarshe yudkhilu man yasha'u fi rahmati, yana shigar da wanda ya so cikin rahamarsa. Wa zalimina a'adda lahum azaban alima, su kuma azzalimai ya tanadan musu azaba wacce take mai raɗaɗi. Yudkhilu man yasha'u fi rahmati ana nufin yana shiryar da wanda ya so ya shigar da shi cikin rahamarsa kenan. Ƙarshe in ya shiryar da shi ina zai je? Aljanna. Sannan ya batar da wanda ya so ya bata, shi kuma sai ya shigar da shi azaban alima din, azaba mai raɗaɗi. Wannan mashi'a Allah ce. Wa man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Wanda Allah ya batar da shi, wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani wanda ya isa ya batar da shi. Wanda kuma ya bata, ba wani wanda ya isa ya shiryar da shi. Kaga sai nan aka ce wa man yahdihillahu, ko ai shirya ta Allah ce. Wanda Allah ya shiryar da shi fala mudilla lahu, babu wani mai batar da shi. Can kuma sai aka ce wa man yudlil, wanda ya bata, kaga ba ce Allah ya batar da shi, shi ya batar da kansa. Domin Allah ya bayyana maka wa hadainahu najdain inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Duk an gaya ma kuma ai kai ka bata. To shi yasa aka ce wa man yudlil din, wanda ya bata fala hadiya lahu, babu mai shiryar da shi. Wannan shine a taƙaice ƙarshen wannan sura mai albarka, suratul insan. Za mu shiga sura ta gaba, a suratul qiyama a yanzu insha Allah. Ita ma a taƙaice abin da ya sauwaka za mu karanta, a wanda muka tsaya kuma in Allah ya kai mu lokaci na gaba sai mu dora insha Allah. Eh, aya 15 zuwa 15.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرون على بنانه. بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسألون أيان يوم القيامة.
Yas'alu.
يسأل أيان
Da yake da magana ko da sai yas'alu ayyana yau.
يسأل أيان يوم القيامة.
Na.
فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدر وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرا ولو ألقى معاذيرا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Qiyama. A wannan sura mai albarka makiya ce, tana da ayoyi guda 40 wanda Allah subhanahu ta'ala ya buɗe ta da rantsuwa. Duk da an samu la a farko, to la ɗin wace la ce? Wasu malamai suka ce wannan la za'ida ce, ƙara ta aka yi kawai. Wasu kuma suka ce a'a, la ce wacce take ta korewa, amma mafi inganci za'ida ce. La uqsim, bayan bismillahir rahmanir rahim Allah yake cewa la uqsimu bi yawmil qiyama, ina rantsuwa da ranar alkiyama. Wancan kuma da suka fassara suka ce la uqsimu bi yawmil qiyama, ba sai na rantse ma da ranar alkiyama ba. To amma a nan ka ɗauka za'ida din ce, sai ka ce la uqsimu bi yawmil qiyama, ina rantsuwa, ai uqsimu bi yawmil qiyama, ina rantsuwa da ranar alkiyama. Wala uqsimu bin nafsil lawwama, sannan ina yin rantsuwa da rai mai yawan zargin kansa, shine lawwama. Ran da ya zamto dama dukkan ɗan adam yakan iya wannan da na sani din, ko da a alkiyama idan ya ga kaza zai ce ina ma da a ce na yi abin da ya fi wannan, ina ma da a ce na ba Allah. In kafiri ne zai dinga wannan da na sani, ko a duniya ma a ce ai an yi jarabawa na yi sakaci, result ɗina bai kyau ba, ina ma da na yi karatu ya fi wannan, da na samu maki ya fi wannan. To shine wala uqsimu bin nafsi lawwama. Sannan ina yin rantsuwa da rai wanda yake mai yawan zargin kansa. A yahsabul insanu, shin yanzu dan adam yana zaton cewa Allah na jama'a izamahu, shin ba za mu tattara kashushuwansa ba? A ma'ana lokacin da ya mutu a tattara halittarsa, a tattara halittarsa, a dawo da shi bayan mutuwarsa. A yahsabul insanu, shin yanzu dan adam yana zato Allah na jama'a izama cewa ba za mu tattara mu haɗa abin da yake kasusuwansa ba? Bala, haka ce ba haka ba ne. Qadirina ala an nusawwiya bana, mu masu iko ne akan daidaita abin da yake gaɓoɓin yan yatsunsa, shine banana, yadda yake gabansa, gaɓoɓin yan yatsunsa da sauran gaɓoɓinsa, to muna da iko akan daidaita su kamar yadda da aka yi su. To shine Allah yake cewa bala qadirina, ba haka abin yake ba, ba haka ba ne. Qadirina, mu masu iko ne ala an nusawiya banana, akan mu daidaita gaɓoɓin yatsansa ko yatsunsa. Bal yuridul insanu, ko kuma ka ce bala a nan na'am, tabbas eh haka ne, shi ne bala abin da yake ne, bala haka ne. Qadirina, mu masu iko ne ala an nusawiya banana, akan mu daidaita Waɗannan gaɓoɓin 'yan yatsun nasu. To nan kuma shi bal ɗin shine sai ka ce ba haka ba ne. Yuridul insanu, mutum yana nufin liyabjira amamahu, domin ya ƙaryata abin da yake gabansa ne. Me yake gabansa? A alƙiyama. Shi yasa yayi wannan magana, shi yasa yake nuna, yake ganin cewa Allah ba shi da ikon dawo da halitta ko daidaita halitta ko yin halitta. To shi yasa aka ce bal ba haka ba ne. Yuridul insanu, mutum yana nufin liyafjira amamahu, domin ya kafurce wa abin da yake gabansa, al'amarin da yake gabansa shine alkiyama. Aya da za ta zo gaba shi ita za ta tabbatar ma da ana nufin alkiyama din. Saboda min yas'alu ayyana yawmul qiyama, yana tambaya yaushe ne ranar alkiyama. Ba wai tambaya ta wa'azantuwa ba, tambaya ta izgili da wulakanci. To yaushe ne ma tashin alkiyama din da kuka dame da kaza da kaza? Ta hanyar izgili da wulakanci yake tambayar alkiyama din. Yas'alu ayyana yawmul qiyama, yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, a can da aka faɗa. To a nan ma sai aka ce yas'alu ayyana yawmul qiyama, yana tambaya ayyana ana nufin ai mata hazal wa'adu, yaushe ne wannan alƙawarin da ake mana shi? To shine yaushe ne alƙiyama za ta tsaya? To sai Allah ya ba da amsa, ba a ce kaza ba, rana kaza, wata kaza, sai aka ba da sifofi. Tunda a can manzo Allah an tambaye shi bayan an ce masa yaushe ne tashin alkiyama, da Jibril ya zo yake tambayarsa a cikin wannan hadisi, to sai ya ce masa mal mas'ul an habi alama min as-sa'il. To sai ya ce akhbirni an amaratiha, tunda ba a san lokacin tashin ta ba, haƙiƙanin ranar da za ta tashi, to ba ni labari akan alamominta. Tunda an ce la ta'atikum illa bagata, ba ta zuwan muku sai katsam. To shi yasa aka ce a nan ma aka ba da sifa fa iza bariqal basar, idan idanuwa suka ɗimauci, shine fa iza bariqal basar, idan ido ya ɗimauci, shine aka ce mudi'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarfuhum wa afidatuhum hawa. Shine ba sa iya tsaye daga ganin su waje su kalli nan, su suna cikin firgici, su duba nan, su duba nan, su duba nan, su duba nan, kowa. Fa iza bariqal basar, idan ido ya ɗimauci wannan idanuwan mutane wajen ganin su, wa khasafa al-qamar, wata kuma ya kisbe, shine haskensa ya dishi gaba ɗaya, aka ɗauke haskensa ya dilim. Ba ana cewa khusuful qamar ba, kisbewa wata ko rana ko wata suna da rashin lafiya, to shine khusuf din. Wa khasafa al-qamar, da kuma idan wata ya kisfe, ma'ana haskensa ya ɗauke, wani alama ce ta shashin alƙiyama. Wa jumi'a shamsu wal qamar, sannan za a tattara rana da wata. Me ake nufi wa jumi'a shamsu wal qamar? Za a tattara su wannan rana da wata a cikin kisfewar. Fasara ta farko kenan. Ko kuma ya zamto za a tattara su a wajen fitowa waje ɗaya. Ba an ce ranar alƙiyama rana za ta fito ta yamma ba? To shi ma watan za a ce ko can ku fito tare. Wajen a shamsu wal qamar, za a tattara a haɗa rana da wata wajen fitowa waje ɗaya. Yana ɗaukar wannan. To sai aka ce yaqulul insanu, ɗan adam zai ce yawma izin, a wannan rana saboda bala'i, ainal mafar, ina wajen ɓuya, ina ne wajen ɓuya, shine almafar. Kalla a'aha, Allah ya ce la wazar, babu mafaka a wannan rana. Duk inda zaka je ba inda zaka je ka ɓuya ka faki, kana ƙarƙashin ikon Allah, ba inda zaka guje wa ikon Allah. Ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka, yawma izin, a wannan rana, almustaqarru, matabbata take. Ko dai fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Haka matabbatar guda biyu ce, ko dai aljanna ko wuta. To shine ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka, yawma izin, a wannan rana, almafar almustaqar, matabbata take.
Yunabba'ul insanu yawma idhin, za a ba wa mutum labari a wannan rana bima qaddama, da abin da ya gabatar na aiki, wa ma akhara, da abin da ya jinkirta. Shine yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. To wannan shine wa wajadu ma amilu hadira wa la yazlimu rabbuka ahada. To shi yasa ana kace nabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama. Wannan rana za a ba mutum labarin abin da ya gabata fa na alkhairi da na sharri, za a zo a halarto masa da shi, a bujuro masa da shi, a yi hisabi. Wa ma akara, da abin da ya jinkirta wanda bai riga ya aikata ba, wala Allah ya yi naƙasu, ya tawaye, ya yi sakaci, bai aikata a rayuwarsa ta duniya ba, duk za a halarto ma. Ma kaddama sai ya iya ɗaukar na alkhairi, wa ma akara na sharri, abin da ka jinkirta. To sai Allah yake cewa balil insanu, ba haka ba ne, shi dan adam ala nafsihi, akan kansa, basiran, masani ne, ya san komai a karan kansa, duk abin da ya aikata ya sani. Wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Ba mu zalunce su ba inda Allah, sai su suka zalunci kansu. Dan adam yana da basira, Allah ya ba shi basira. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basirati ana wa man taba'ani. Kaga sai aka ce basira ne. To shi yasa aka ce bal insanu, ba haka ba ne, shi dan adam ala nafsihi, akan karan kansa, basiran, masani ne, ya san komai. Walau alqama azira, ko da kuwa ya jefa uzurorinsa a ranar kiyama, ya jajjefo uzurrurruka, ba za a taɓa karɓar wannan uzurin nasa ba. Ya jefo uzuri kaza, ya jefo uzuri kaza, ya jefo uzuri kaza, babu karɓar uzuri. Shine walau alka, ko da kuwa zai jajjefo, zai jefo, zai jefo ma'azira, shine ma'azira mufrad, uzurrurruka, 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 Allah ba zai karɓi uzurinsa, tunda an yanke maka uzuri a duniya. Allah ya turo annabawa don su yi gargaɗi, su nuna maka hanya wacce take ta ƙwarai, hanya da za ta kullar da kai zuwa ga alkhairi da samun hutu. Shi yasa aka ce a ranar alkiyama kafirai za a ce musu alam ya'tikum nadhir, qalu bala qad ja'ana nazirun fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in in antum illa fi dalalin kabir. A ce aka ce musu nazir bai zo muku ba, alam ya'tikum nazir, bai gargaɗi bai zo muku ba, qalu bala qad ja'ana nazirun, suka ce ai mai gargaɗi ya zo mana, fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay, muka ƙaryata, muka ce ba abin da Allah ya saukar, ya zo ne kawai don ra'ayin kansa, ba wai abin da Allah ya turo shi ba ne, kawai ƙarya yake wannan mai gargaɗin. To a yau shikenan za a yanki wannan uzurin nasu. Iz tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Kaga mahallin shahi, wa taqatta'at bihim al-asbab, za a yayyanke dukkan wasu sababai a wannan rana, ba wani sababi da zaka bi, ba uzuri. Walau alkama azira, ko da kuwa ya jefa abin da yake uzurrin kansa a wannan rana. Ala ayi hal, lokaci ya cin mana, iya tarjama muka kawai na waɗannan ayoyi, akwai ƙarurrukan bayani sosai mai tsawon gaske. Idan Allah ya sake sada mu gobe, za mu ɗan koma farkon surar mu sake fashin baki da kuma tafsir, za a fito da abubuwa abin da ake nufi aya bayan aya, za a ɗauka a bayani abin da aya take nufi. Wannan dai an ɗan latsa maka ne a abin da wannan aya suka kunsa, bayani yana nan zuwa goban Allah ya kai mu. A taƙaice dai abin da ake nufi shine wannan sura an kira ta da suratul qiyama ma, sura ta alqiyama, suratul qiyama, sura tsayuwa, tana maka magana akan filin farfajiyar alkiyama, abin da zai faru. Idan haka dan adam, idan ka karanta wannan sura Kana karanta ta ma yau da kullum, za ka ƙara kusanta Allah subhanahu wa ta'ala, za ka ƙara shiri don haɗuwa da wannan ranar ta alƙiyama. Ga fa abin da zai faru. Allah zai ce a ranar da za a zo, ya ƙul insanu yawma izin ainal mafar. Ranar da mutum a wannan ranar zai ce ina ne wajen ɓuya, ina ne wajen da zan je in ɓuya, saboda abin da ya gani na musiba da bala'i na wannan rana. Sai a ce kalla, a'a, la wazar, ba mafaka a wannan rana. Duk inda zaka je ba inda zaka je, dole sai ka dawo. La hawla wala quwwata illa billah, dole nan dai zaka dawo. Ila rabbika yawma izinil mustaqar, zuwa ga Ubangijinka a wannan rana matabbata take. Abinda result ya bayar, iya abin da za a baka kenan. Za a zo a wa nada'ul mawazin al-qista li yawmil qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Allah ya ce za mu sanya ma'auni na adalci a wannan rana, ba wanda za a zalunta daga cikin bayi, kowa abin da ya gani dama shi ne ya cancance shi. Allah baya zalunci. Duk abin da ka gani ka samu a duniya, a bayan rayuwarka ta duniya, a lahira abin da ka samu na sakamako, to dama Allah ne, ma'ana.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiyata ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Da manzanni an maka gargaɗi, an nuna maka hanya mai kyau, baka bi ba, to ƙarshe ga abin da sakamako ya haifar ma. Ko dai ka dace ka zamto daga cikin masu samun rabauta da aljanna, Allah ka samu a ciki, ko kuma a samu akasi wanda suka yi asara ta duniya da lahira ta hanyar shiga cikin wutar jahannama, Allah ka tsare mu. Wannan shine za mu takaita a nan. Idan mun zo gobe, Allah ya kai mu, za mu ƙara bayani akan waɗannan ayoyi guda 15 na wannan sura insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Marasa lafiya mu gida da asibiti, Allah ka yaye musu, ka tashi kafaɗunsu, ka ba su lafiya. Mamatanmu daga cikin dukkanin al'umma musulmai, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa sun huta, Allah ka sa aljanna makomarsu. Mu da muke da rayuwa, Allah ka inganta rayuwarmu, ka sa albarka a ciki, ka shiga cikin lamarin rayuwarmu, ka datar da mu, ka shiryar da mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ya zamto ƙarshen makomarmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sannan kuncin rayuwa, tsadar rayuwa, musiba da talauci da yunwa da kuma tsadar kayan masarufi da abinci, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka kawo sauƙi da taimako daga gare ka. Sannan ibadu wanda muka gabatar na azumi da addu'o'i da salloli da dukkanin ibadun da muka gabatar, Allah ka karɓa mana. Wanda muke kan gabatarwa, Allah ka karɓa mana. Wanda za mu gabatar a nan gaba, Allah ka karɓa mana. Sannan ka kaddara mu, ka sanya mu cikin waɗanda za a yanta daga shiga wuta har abada a wannan wata mai albarka, domin shine za a rubuta kafa kai da wuta haihata haihata, kai da ita har abada. Duk abin da za ka yi bayan wannan, Allah ya rubuta ka cikin yan aljanna. Allah ka rubuta mu, ka goge sunanmu daga cikin yan wuta. To shine muke addu'ar Allah madaukakin sarki ka sanya mu, ka kaddara mu cikin wanda za a haramta a wuta har abada a wannan wata mai albarka. Ga azumi ya fara tafiya, saboda haka mai hankali wanda yake mai nutsuwa shi zai gane tafiyar wannan al'amari. Ya yi gudu ƙwarai da gaske. Yau an kai na tara, an kai ko gashi muna na tara, da gobe goma farko ta riga ta tafi har abada, ba za ta sake dawowa ba, sai dai wata kuma ga mai yawan ran Allah baka rai wanda za ka riska, amma kwatankwacin wannan ranar ta riga ta tafi har abada. Saboda haka wannan inna hazi ta zikira, wannan wa'azi ne, wannan wa'azi ne cewa gashi fa ya tafi, kamar yau aka fara, ya yi gudu, gudun da ba a tunani, ya riga ya tafi.
To wanda ya sakaci, ga goma nan ta tsakiya za ta shiga, ga goma nan ta ƙarshe, Allah ka kai mu da rai da lafiya, sai a ribata, a yi iyayi, a yi aiki tukuru, a yi ibada kaiwa matuƙa, a ƙura maleji, malejin ka ko ka ƙure shi haqqa tuqati. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqati da aka faɗa nan, ku ƙura maleji wajen tsoron Allah. Duk da an ce fatakula masa ɗatun daga baya, to amma a nan ittaqullaha haqqa tuqati din, ku ji tsoron Allah, jin tsoron Allah na gaskiya a cikin wannan goma da za a shiga na ƙarshe, domin ribata da alkhairan da suke cikin wannan. Allah ka riskar da mu, Allah ka karɓa mana, ka datar da mu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول